Mutane da dama a ƙasashe masu tasowa suna zama ne a yankunan karkara inda ake yawan amfani da ganyayyaki masu magani. A Najeriya, wacce ta fi kowacce yawan jama'a a Afirka, fiye da kaso 80 cikin 100 na mutanen ƙasar suna amfani da magungunan gargajiya. Ga rahoton Gilbert Tamba daga Abuja.
Charity Basi Inokun na zaune ne a Oyo, babban birnin jihar Akwa Ibom a kudancin Najeriya. Tana ɗaya daga cikin dubban 'yan Najeriya da ke aikin likitanci na gargajiya, tana ba da magungunan cututtuka daban-daban.
Mmese nnọ owo mkpọ for fibroid, nnọ owo mkpọ etok eyen akpeba eyen odo.
Ina maganin ƙari da kula da jariran da ba su gama girma ba, da mata masu juna biyu da ya wuce watanni 9 zuwa shekara, da kuma matan da ke fama da zubar jini bayan haihuwa. Ina magance wannan yanayi da kuma wasu raunuka da dai sauransu. Charity Basi na tare da mijinta don taimaka mata samun wasu tsire-tsire don maganin cututtuka daban-daban.
This leaf cure piles.
A yankunan karkara da yawa sun ce sun zaɓi magungunan gargajiya ne saboda inganci da sauƙi da kuma arha. Wasu kuma sun ce suna jin ya kamata su koma ga maganin gargajiya saboda gazawar magungunan zamani wajen gano wasu cututtukan da suka dace. Bugu da ƙari, suna da tsada. A cikin shekaru 6 da suka gabata, Charity Bassey tana ganin marasa lafiya a gidanta a kowace ranakun Litinin da Talata. Daga cikinsu akwai Abasi Boniface Edem, wanda ya koka da ciwon ƙoda.
Someone introduced us to a woman. So we had to go see the woman.
Wani ne ya gabatar mana da ita, tana amfani da ganye wajen haɗa magani, don haka muka je wajenta, ta fara kula da ni kuma ta bani magani a karan farko. Bayan haka na iya tsayawa da kaina. Alƙaluma sun nuna cewa amfani da magungunan gargajiya a Najeriya ya kai kashi 81.6 cikin 100, kuma da wuya hakan ya ragu a shekaru masu zuwa.